Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mama a cikin Alƙur'ani cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle abun koyi ya kasance a gare ku ku musulmi ya kasance a cikin ɗabi'u da kuma kyawawan halaye na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau za mu yi magana kan wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce mamu igtanimu khamsan qabla khams, yake cewa ku ci riba abubuwa guda biyar kafin ababe guda biyar su zo maku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne yana nuna cewa kenan idan ba ku ci riban su ba, to kenan za ku iya yin asaran su. Hasara na iya zuwa ta shiga a ciki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da farko, ya ce hayataka qabla mautika, lalle ku yi ƙoƙari ku ribaci rayuwanku kafin mutuwarku, saboda rayuwa ita ce babban jari da Allah subhanahu wa ta'ala ke bai wa ɗan adam. Rayuwa ita ce ƙwaya ɗaya, ita ce fursa wadda la tu'awwad, ita ce fursa wadda ba za ta sake zuma ɗan adam ba. Idan ta riga ta subuce mashi, to shi kenan kuma shi rai ƙwaya guda ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci riba wannan ran da ke gare ku kafin mutuwa ta zo muku, ma'ana ku rayu kuna musulmi, saboda duk wanda ya rasu ba, duk wanda ya mutu yana ba musulmi ba, to shikenan wailul lahu, wannan kam ya mutu ya banu ya taɓe. Allah ta'ala ya yi tsari. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a na biyu yake cewa wa shababaka qabla haramik, ka yi sauri, ka yi ƙoƙari ka ribaci ƙuruciyanka kafin tsufa ya zo maka, saboda lokacin ƙuruciya lokaci ne da ke da nishaɗi, lokaci ne da ake samun kazar-kazar, lokaci ne da mutum zai iya yin injazi, zai iya yin wasu ababe masu mahimmanci a cikin wannan lokacin. Amma idan ya yarda wannan lokacin ƙuruciyan ya wuce mashi, to shikenan abin da yake iya yi lokacin ƙuruciya zai dawo ba ya iya yin shi idan girma ya zo mashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan ne lokacin kafin tsufa ya zo mamu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tanim ghinaka qabla faqrik, ka yi ƙoƙari ka ribaci dukiyarka kafin talauci ya zo ma. So da dama babu tabbas, Allah subhanahu wataala bai yi alkawari da mu cewa dukiyar da ya bamu ba zai iya karɓewa ba. Babu wanda Allah ya yi alkawari da shi cewa dan ya bashi dukiya za ta dawwama ba har ya mutu ba da ita, babu wannan. To tun yana da dama, tun yana da dukiyar, ya yi ƙoƙari ya yi aikin alkhairi kafin me ya zo mashi, kafin abin da ba, kafin talauci ya zo mashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan kuma ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo ma. Wa sihataka qabla saqamika aw qabla maradika, ka yi ƙoƙari ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo ma. Idan kana da lafiya za ka iya yin abubuwa da yawa, amma idan baka da lafiya kan ba za a yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe sai ya ce ku yi ƙoƙari ku ribaci lokaci kafin rashin lokaci ya zo maku. Idan muna da lokaci, to mu yi ƙoƙari mu cike wannan raran lokacin da ke gare mu da yawan bauta ma Allah, da yawan yin nafilfilu. Balma wannan za ya samu muƙami na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma duk wanda ya samu kusanci zuwa ga Allah, to ya zamto masoyin Allah, ya zamto waliyi na Allah, makusanci na Allah. Shi kuma duk wanda Allah ke son shi, to ya zamto idan ya yi addu'a Allah zai karɓa, idan ya nemi tsarin Allah, Allah zai tsare shi. Haka dai haka dai. Wannan ne shiryarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya samu dace da amfani da wannan ne gwalagwalai na kalmomi daga taska Annabi sallallahu alaihi wasallam da shiryar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.